Mai tare da wannan kafa ta Taurarin Yabo TV, muna muku marhaban da lale da shigowa cikin wannan wato shiri na Taurarin Yabo, inda muke kawo muku zarata kuma fitattu daga cikin masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda kuke musharaka da su. A yau ma kamar kullum muna ɗauke muku da wani bijimin sha'iri wanda za mu tattauna da shi don jin irin gwagwarmaya da irin ta inda aka faro, inda ake, ina aka wato inda aka nufa, da kuma nasarori, ƙalubale game da dukkan wasu abubuwa da suka shafi yadda ake gudanar da rayuwa duka dai a cikin wannan harka ta yabo. Muna marabtar ka ta cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bisa ga al'adar shirin, za mu so ka gabatar ma mai sauraro da suna da kuma matsayi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Abul Fatih lima udil wal katili ma sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Assalamu alaikum, sunana Babu Mai Ustazu, ni haifaffen cikin garin Bauchi ne, an haife ni a gidan Alƙali Aminu a nan cikin garin Bauchi.
Masha Allahu. Babu Mai Ustazu, za mu so mu san wane ne Babu Mai Ustazu, sannan a ciki za mu so mu ji ma ina aka samo Baba Mai Ustazu.
Gaskiya ne, alhamdulillah. Kuma an samo sunan nan na Baba Mai Ustazu ne a sanadiyan wani yabo da na yi, wanda abun ma kaman sirri ne, ɓoyayyen sirri shi ne.
To ai za mu so a ɗan buɗe mana sirrin mu ji.
Gaskiya abun mai nauyi ne dai, an samu sunan ne sanadiyan wani yabo da na yi na Mai Ustazu, shine sanadiyan sunan.
Na'am. To wani irin yabo ne wannan? Ma Annabi aka yi ko kuma wani baban ne ko kuma wani ustazin ne?
Eh, yabon an yi ne akan maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyan yabon kenan akan wani maƙiyin manzon Allah wanda yake shiga ciki yake dagula mana harƙoƙinmu a lokacin muna kokuwan tasowa. Sanadiyan inda aka samu sunan kenan. To an yi yabon, an lanƙaye sunan, sai jama'a suka manna mun sunan, shine ake kirana da wannan sunan.
Baba Mai Ustazu.
Baba Mai Ustazu.
Na'am. To an kai kaman kimanin shekaru nawa ana gudanar da wannan harka ta yabo?
Eh, an kai kimanin kaman shekaru 10 ana gudanar da harkar ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma an rera ƙasidu sun kai kaman guda nawa a tsawon waɗannan shekaru?
Gaskiya ne, da yake ni yaro ne a ciki, duk abin da yake ina bin magabata, ƙasiduna ba su wuce ƙwaya 30 ba ko sama da haka.
To wane ne abin duba ko kuma wato ta inda ka faro matsatsafa na harkan wannan yabo da ake yi?
Na fara harkan yabo ne ta gidanmu, ta wajen yayana Malam Auwal Sharif Tafidan Madau. Don duk abin da nake yi ina bibiyan shi ne, ina ganin abubuwan da yake yi, ni ma ina yi. Duk na fara yabo, na fara bibiyan shi dai tun ina ɗan ƙarami, ban ma san waye kaina ba. Tun ya da ɗaura ma kan mambari ana tafiya da mu haka. Tun daga lokacin na fara sha'awan abubuwa.
Masha Allah. Lokacin da ka tsinci kanka a cikin harkan nan ta yabo, da wace ƙasida ka fara?
Eh, na fara da ƙasidar Manzon Allah Muhammadu. Wani ƙasida da nake cewa Manzon Allah Muhammadu, ni kai nake so a rayuwa. Farko da sunan Muhaiminu, dubun fasaha da ɗamini, yabo nake so ni ma na rera wa ɗaha mai kyawun tsayuwa.
Ita wannan ƙasida an rera ta a studio yanzu haka tana nan ko kuwa ana shirin rera ta ne?
An rera ta a studio, don ta kai shekara wajen 6 da rera a studio ma.
A cikin jerin ƙasidu a baya ka ce ka rera ƙasidu sun kai kamar guda 30. Akwai waɗanda ka haɗa su a wani kundi wanda ka fitar, wanda ya zuwa yanzu za a iya samun kundin a kasuwa?
Eh, akwai. Akwai shekaran da ni haɗa su a kundi, wani shekara 2017 wanda na fitar da kundi, sunan album ɗin ma Abun Yabo Na. Na haɗa ƙasidun a ciki.
Na'am, shi wato kundin Abun Yabo Na yana ƙunshe da waƙoƙi aƙalla sun kai guda nawa?
Yana ƙunshe da waƙoƙi sun kai guda 8.
Na'am. Yadda mutane suka karɓi shi wannan kundi?
Gaskiya lokacin da na yi wannan kundi ni kaina na ji mamaki, don ban yi tsammanin ya je yanda nake tsammani ba, don kundin ya je yanda ban je ba gaskiya. Jama'a sun karɓe shi hannu biyu kuma an yi murna da shi, ni ma kuma na samu mutunci a wajen jama'a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Din daga maƙwabtanmu na jihohi ma ana kikkira na sanadiyan wannan kundin ya je garin da ma ban je ba.
Waɗanne hanyoyi ka bi har ka gane cewa kundin ya samu karɓuwa a idon jama'a, wato a wurin masoya?
Eh, hanyoyin da na bi, a jikin kundin da na yi album ɗin akwai namban waya na. To ta wannan namban waya inda nake samun jama'a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kira suna yabo. Ba a rasa masu kushewa dai, amma masu yabon gaskiya sun fi yawa. Din da a kira ka daga waje kaza a ce maka ai na samu waƙan ka ne a waje, na samu waƙan ka ne na ɗauki namban ka na kira ka, mun gode, Allah ya ƙara basira, Allah ya sa a fi haka.
Waɗanne irin ƙalubale ka fuskanta daga lokacin da ka shigo wannan harka ta yabo zuwa yau?
Gaskiya ne an fuskanci ƙalubale da dama, kamar na zagari ran da za a yi muzaharar maulidi in da a fita ana fuskantar ƙalubale ko na ɓacin mota ko kuma na kayan shi kanshi kayan sauti ɗin gurungun kun gama shiryawa kun fito lokacin da masoya suke tsaye suna jiran ku, kayan sauti ka san ƙarfen na abubuwan nasara bai da tabbas, to sai a samu matsala. Ba ni ƙalubalen da nake fuskanta kenan a hidiman yabo wanda yake damina na hidiman kayan sauti.
Duk da ka ce akwai yayanka a cikin waɗanda wanda ya zamanto abun dubanka a cikin wato wannan harka ta yabo, amma a cikin gida ya ka baka fuskanci wani ƙalubale ba ko wajen amincewa ma ka fara wannan yabo, ganin cewa akwai waɗanda suke ganin kaman wato wannan harkan ta yabo kaman wani lokutan akwai zarmiya da ake samu daga wasu sha'irai?
Na fuskanci wannan matsalolin, amma kuma ni abin da na ji daɗi a rayuwana a wannan lokacin goyon bayan da na samu daga wajen mahaifiyata da mahaifina. Amma ƙalubale kan na fuskanta a cikin gida, duk wani lokaci mun zo mu gabatar da majalisi dai matsala dai na gida da a zo a dakatar da ku a ce ku bari, to amma kuma mahaifina yana ƙara min ƙarfin gwiwa a kai sosai, akan wannan ina alfahari da shi sosai.
Ya kai ka gamsar da su har suka aminta da kai, suka ga cewa wato wannan abin da kake mai kyau ne kuma ya kamata su ƙarfafe ka?
Eh, lokacin da na so zan fara abun da na gaya ma mama na, dama kuma mama na mai son abubuwa na yabon manzon Allah ne, don ba ni taɓa mantawa akwai wani waƙoƙin da take ji na Sharif Rabi'u Usman Baba wanda ta ce min an kawo ta gida ma gidanmu lokacin da aka kawo tana da wannan kaset ɗin na Ɗan Amina, shi take sawa kullum a tare a ɗakinta ana ji. To da na gaya mata ta yi murna, ta yi farin ciki sosai, ta ƙarfafa min gwiwa, ni ban samu matsala da su ba.
Ko za ka iya tuna wani abu guda ɗaya wanda shi ne ya ɗarsa maka son yin yabo a zuciya kafin ka fara?
Gaskiya kamar abin da na gaya maka a baya ne, ni na fara son yabo ne tun daga gida kuma daga wajen shi wana. Don duk lokacin da zai gabatar da majalisi muna tare a gindinsu, muna bibiyan abubuwan da suke. To tun a lokacin nake sha'awan abun, duk muna kusa, mu ne masu amshi ma a lokacin, muna gaba-gaba wajen gudanar da abubuwa.
Masu kallo da sauraro, fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a inda muke tattaunawa tare da Baba Mai Ustazu, wani bijimin sha'iri a nan jihar Bauchi. Ku tsumaye mu, za mu je mu dawo nan ba da jimawa ba.
Taurarin yabo, taurarin.
To barkanmu da dawowa. Fatan kuna jin daɗi kuma kuna gamsuwa da abin da muke tattaunawa tare da baƙonmu na wannan mako, wato Baba Mai Ustazu. Inda a baya kun ji irin yadda ya wato yadda ya ɗauko mana tarihi, inda ya faro da kuma inda ya samu sha'awar fara yabo, da irin ƙalubalen da ya haɗu da shi, da irin goyon bayan da ya samu daga wajen cikin gida, gami da wasu abubuwa da suka shafi wannan harka ta yabo, da irin ƙasidun da ya rera, da irin yanayi da suka tsinci kai musamman a lokacin da ake gabatar da muzahara ta Maulud. Yanzu za mu ɗora. Baba Ustazu, ya yanayin yadda kuke alaƙa da sauran sha'irai musamman na nan jihar Bauchi da ma sauran jihohi?
Eh, akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da sha'irai 'Yan uwanmu da suke cikin garin Bauchi da wanda suke ƙananan hukumomi da wanda suke ma maƙwabtan jihar Bauchi. Duk akwai kyakkyawan alaƙa, duk wanda muka haɗu da shi za mu mutunta juna. Duk mun fara abu dama na gaya maka daga gida ne, duk kuma da aka ce ɗan na gada ya fi ɗan na koya, to duk wani salo na tarbiyya da wasu abubuwa an riga da an ɗaura mu a kai. Shi yasa ba mu da matsala da wani sha'iri, muna mutunta juna, suna mutunta mu.
Na'am. To ya yanayin wato abin da ya shafi tsatstsafo ilimi, kana da wani shehi ko wani murabbi wanda shi ne kake nazartar wasu abubuwa da suka shafi darajoji ko wato tarihi na abin da ya shafi yake da na wato na abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da su kake amfani domin gina waɗannan ƙasidu naka?
Eh, gaskiya ne, akwai a ɓangaren malamai, akwai kamar daga makarantar mu Madrasatul Kunuzul Khairat, daga wajen duk abubuwan da za mu yi in muka yi za mu je wajen malamai mu gwada musu inda yake da gyara a gyara mana, inda aka ci inda yake da matsala dai da ce mu cire wannan, nan abu kaza ya kamata mu sa, nan kaza ya kamata mu sa, kuma da shi wanmu da duk abin da muka yi za mu zo mu bashi mu gwada masa ya mana gyara. Kai duk akwai wani lokaci ba ni taɓa mantawa, na taɓa kawo masa wani ƙasida ma da ya karɓa ya gani kwata-kwata baiti uku ya bari a ciki, ya goge gabaki ɗaya baiti ƙwaya bakwai ɗin da yake ciki, ya ce guda ukun da bari, ya sake ɗaura mana wani bakwai ɗin. To kaga duk abin da muke yi muna da tsani, muna da kuma wanda ya sa mu akan hanya madaidaiciya.
Na'am. Idan muka dubi abin da ya shafi yanayin sha'irai a yau, kai meye mahangarka ta wato duniyar shi'irci, wato duniyar ƙasidu ko duniyar yabo a yau? Duk da cewa ka ce baka wuce shekara 10 da farawa ba, amma daga lokacin da ka fara daga shekara 10 zuwa yau, akwai wani canji da aka samu na yanayin yadda ake tafiyar da harkar yabon?
Eh, gaskiya an samu canji ta ci gaba da kuma koma baya, duka an samu ɓangare biyu. An samu canji na ƙaruwan sha'irai masoya manzon Allah, kuma an samu canji na wajen shiga a yi ayyukan da ba shi ba ne a ciki. In akwai wanda kawai zai ji sha'awan yau ne na yi ra'ayin zan yi hidiman yabo, zan fara kawai ba tare da na je makaranta ko na je wajen wani ya ɗaura ni akan hanya ba. To ya ga mutum na abin da ba daidai ba, ana kuɗin goro ma sha'irai, ana sa su a baƙin littafi.
Na'am. To mu dubi abin da ya shafi yanayin rayuwa a yau. Mun san cewa ana fama da abin da ya shafi ƙarancin tattalin arziki. Ya kuke yi wajen kamar in an gayyace ku majalisai ko kuma kuna son ku buga wata ƙasida a studio, wato akwai wasu hanyoyi da kuke samun kuɗi ne, ko shi harkar nan ta yabo ita ce take sake samar muku da kuɗaɗen da kuke yin gudanar da waɗannan ayyuka?
Eh, akwai hanyoyi da muke bi muke samun kuɗi, saboda ai ba zaman banza muke ba, muna sana'a. Duk kuma mutum mai sana'a daidai gwargwado dai Allah zai rufa masa asiri, duk abin da ya taso zai yi. Amma muna samun gudunmawa ta ɓangare da dama daban-daban na jama'a masoya. Wani zai zo, a'a na gayyace ka majalisi, baka gaya masa ga dai abin da kake buƙata ba. Za ka tashi ka je majalisi, bayan an gama majalisi zai ɗauki alheri ya maka. To da irin wannan da kuma hidima na sana'a muna rufa ma kanmu asiri, da shi muke tafiyar da al'amuranmu.
Ka taɓa samun wata kyauta da ta razana ka a abin da ya shafi harkar yabo?
Eh, gaskiya ne, na taɓa samu.
Wace irin kyauta ce?
To akwai wani gari a Gombe, Dukku. Shekara 3 baya suka gayyace ni muzahara. Muka je muzahara, to bayan mun yi muzaharan ma mun dawo muna masauki. Sai wata mata baiwan Allah ta zo wajen ta ce a kira mata wanda ya zo daga Bauchin nan. Na fito muka gaisa, ta mana addu'a. To a lokacin ma bani da aure, ta ɗauki turmin zani da su kayan abinci da abubuwa da dama har da kaji ta ban. To wannan gaskiya in na tuna da shi ina alfahari da shi kuma ina jin daɗi a raina. Abin da na samu kenan wanda ban yi tsammanin samun shi ba.
To dangane da abin da ya shafi, mu koma dai kan abin da ya shafi ƙalubale. Kun taɓa fuskantar wani ƙalubale wanda ya tsaya maka a rai, wanda kake ganin cewa a hanyar shi'irci, wato hanyar yabo ɗin nan kuka same shi, kuka fuskance shi, misali ko a hanyoyi na tafiye-tafiye ko kuma tsakaninku da wasu, wanda har yanzu wannan abun in ka tuna yana taɓa maka zuciya?
Eh, gaskiya ne, mun taɓa fuskantar wannan ƙalubale. Za mu tafi muzahara a Kafin Madaki. Mun fito mun shirya daga gida mun taho a road block na sojoji wajen airport. To a cikin mu akwai wanda ya cire waya na waya, ba ma waya yake ba, shi kawai ya manna kunne ne na surutu. To sanadiyan haka jami'an tsaro suka zo suka ajiye mu a wajen har aka yi muzaharan aka dawo muna zaune a wajen. To wannan abun yana taɓa ni a raina sosai. Ban ji daɗi ba.
Wani irin darasi ka ɗauka a kan wannan?
Eh, daga wannan lokacin kan na an samu canji a cikin tawagar mu wanda mun san ba za su jawo mana matsala ba, sai mu tafi da su.
Masu sauraro da kallo, kada ku shagala, muna tattaunawa ne tare da Baba Mai Ustazu, inda muke jin irin babi na ƙalubale da kuma ɓangaren nasarori, har ma da wasu 'yan kyaututtuka da ya samu wanda suka faranta masa rai. Muna fata kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tattaunawa da muke yi. In haka ne, ku ajiye mana saƙonku a sashin tsokaci a wallafar shirin. Za mu je mu dawo bayan mun ɗan je wannan taƙaitaccen hutu.
Taurarin yabo, taurarin.
To barkanmu da dawowa, inda muke tattaunawa da Baba Mai Ustazu. Mun ji yadda ya karanto mana wasu daga cikin ƙalubalensa kafin mu je wannan hutu. To yanzu kuma za mu je wani babi wanda ya shafi, wato wanda ke da alaƙa da rayuwarsa kai tsaye. Baba Mai Ustazu yana da aure?
Eh, ina da aure. Ina da mata ɗaya da ɗa ɗaya.
Mata nawa? Masha Allahu, ɗaɗɗaya kenan.
Da ɗa ɗaya.
To ka fito a gidan ɗaɗɗaya. To shin kana da burin, ban sani ba, ɗanka namiji ne ko mace ce?
Namiji ne.
Kana da burin shi wannan ɗan naka ya gaje ka akan harkan shi'irci?
Sosai ma kuwa, ina da burin ya gaje ni akan wannan harka.
Me yasa?
Saboda abin da ya sa, saboda abu ne mai kyau wanda kuma ina tsammanin in na mutu a ciki ina da kyakkyawan rabo. Shi ne nima dalilin da ya sa nake burin ya gaje ni. Don bana ma na ɗan fita da shi zuwa waje ƙanƙani, sai na ajiye shi, da yake yaro ne bai wuce shekara 1 da ɗan watanni ba. Sai na sa aka dawo da shi gida.
Na'am. Kana fita muzahara kamar yadda sauran sha'irai suke fita kowace shekara?
Ina fita.
Shin ya zuwa yanzu shekara ta nawa kenan da fara fitanka muzahara ta Maulud?
Shekara ta 10 kenan yanzu.
Tun a shekarar da ka fara?
Tun a shekarar da na fara.
Masha Allahu. Ya kake ganin yanayin bambancin muzahara da 'yan shekarun baya, musamman a nan garin Bauchi?
Gaskiya akwai bambanci da yawa. Don shekaran da na fara mun yi muzahara mun gama ba mu wuce ƙarfe 4 ba. Amma yanzu in ka fita muzahara sai mun kai ƙarfe 9 na dare kafin mu dawo gida.
To har yanzu dai a ɓangaren abin da ya shafi abubuwan da suke da alaƙa da kai kai tsaye, wane irin
Gaskiya duk kowane yanayi yana ɗaga min hankali, amma dai na fi samun dama-dama a zafi, don sanyi ya fi wahalar da ni sosai.
Masu sauraro da kallo, muna fata dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, inda muke tattaunawa tare da wato Baba Mai Ustazu. Fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Bari mu je hutun taƙaitaccen lokaci, za mu dawo bayan wannan hutu.
Taurarin yabo, taurarin.
To barkanmu da dawowa a cikin wannan tattaunawa. Baba Mai Ustazu, shin wata irin shawara za ka ba ma sha'irai 'yan uwanka, musamman wajen yi ma baki linzami da tsarkake zuciya gami da fuskantar abin da ake yaba a lokacin da ake ƙoƙarin waƙe Sayyidul Wujudi?
Gaskiya ne, akwai shawarin da zan ba ma sha'irai 'yan uwana. Duk abin da sha'iri ya tashi zai yi, in dai ilimin shi bai kai ba, to ya yi haƙuri ya je wajen magabata ya tambaya. Kuma a ɓangare na ci gaba a hidiman sha'irai, dole dole duk abin da za ka yi akwai na sama da kai. To duk wanda ka san na sama da kai, ka yi haƙuri ka zauna a ƙasa kai da kake ƙasa, shi kuma na sama da kai ka masa biyayya. To wannan yin biyayyan shi zai sa kai ma nan gaba ka dawo wani.
Na'am. Idan ana buƙatan a samu wato waƙoƙinka, a ina za a samu?
Eh, in ana buƙata a samu waƙoƙina ana samu a shagon Shon ko kuma studiyon ɗan Hajiya Mai Ruƙiya ko kuma na Imam Balagus.
Duba da cewa yanzu Duniya ce a tafin hannunka daga inda kake wanda za a iya hawa a samu waƙoƙinka?
Gaskiya bani da wani YouTube channel, sai dai ina da shafi a Facebook, Baba Mai Ustaz Bauchi, ina da wannan shafin.
A cikin zaratan waƙoƙinka, wace ce za ka rera mana saboda masu sauraro da mu da masu kallo duka mu nishaɗantu da ita?
Eh, zan rera na Sayyida Fatima, ‘yar manzon Allah. Bintu Muhammadin Rasulillah na Fatima, da farko Rabbu ya kalikina, wanda yo dare hadda rana, shi ke duban lamarina, ka ban dama na rera waƙi nawa na Fatima. Rabbu daɗo dubun salatinka a gun Almustafa masoyinka, sanadi na duk halittinka, ya baba ga Zahra ‘yar manzo na Faɗima.
Masha Allahu. Masu sauraro, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan tattaunawa a yau. Muna fata kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri inda muka tattauna da Baba Mai Ustazu. Sai dai kafin mu yi sallama da Baba Mai Ustazu, za mu so mu ji shin akwai wani fatan alkhairi da za ka yi ma wannan tasha ta Taurarin Yabo?
Gaskiya akwai fata alkhairi don yi ma wannan tasha ta Taurarin Yabo, don ta taimaka ma sha'irai ƙananu jarirai irin mu wajen yaɗa al'amuran mu, kuma na san duniya za ta gani, kuma Allah da duniya za ta yi murna da haka. Don haka muna musu addu'an alkhairi da fatan alkhairi, Allah sa su fi haka, inda Halima Allah sa su fi BBC.
Muna fata duk lokacin da muka sake neman irin wannan damar taka za mu samu.
Insha Allah.
A madadin Taurarin Yabo TV da dukkan wato shugabanni da hukumar gudanarwa, muna maka fatan alkhairi da fatan za ka koma gida lafiya. Masu sauraro, mu haɗe da ku wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon baƙon, wato wani sabon shirin. Sunana Ibrahim Ishaq Ahmad da na gabatar nake mana fatar alkhairi.